Na gaya muku wannan kisar, muna ɗalibai wani lokaci sai wasu Laraba daga ƙasar Oman suka zo suka kawo ziyara department ɗin. Shugaban department ɗin Inyamuri ne. To kai ka duba, Laraba sun zo wurin Inyamuri. Tab sama da ƙasa kenan. Ko wurin Bahaushe suka zo akwai bauɗaya, balle wurin Inyamuri. Suka zo wurin Inyamuri. Aka ce to akwai wani cikin shugabannin makarantar yana da ɗan ruwan malama malamai, aka je aka kira shi. Ya zo ya magana da su, sai shi wannan, to tun da shi wannan Inyamurin professor ne a harshen Turanci, sai ya fahimci kai, wannan ma fa baya jin yaren nan, wayo ya mini kawai. Shikenan sai aka bazama aje a nemo ni. Ina shigowa makaranta, kowace kwana sai a ce ai prof na neman ka, prof. Ina zuwa shikenan sai ce aha, ya ce ga wasu baki mun yi, Laraba ne, zo kai mana magana da su. Shikenan ya fito da su. Ana fitowa shikenan sai muka rungumi juna, sai muka sunsuna kumatu muka aha, sai ce ha, you see, they are not even shaking hands, ba ma da hannu suke ba, wai da kunci ake yi. Ya ce ka gani ko? Ya ce ka gani ko? Ya ce ka gani ko? Ya ce that idiot wanted to waste my time. He was saying one word, one word. Wai kalma ɗaya yake ta faɗi, kalma ɗaya yake ta faɗi. He was fooling me. Doesn't know that I'm a professor in English language. So abin da nake cewa, ina son al'ummar musulmi ku lura da wannan da kyau. Kun ga hatta wajen karantarwa wannan yana da tasiri jama'a. Duk lokacin da ka ɗauko wadda take da mini skirt ko mini jeans ka sanya a cikin yara irin namu yanzu na arewa da iyayensu ke yawo da hijabi da niƙabi a Zaria ko Sokoto ko Katsina, za a samu matsala. Ha? In a Sokoto ne ma tana shigowa wata yarinya dubanta za ta ce kaga kahira, yanzu ga kahira ce malaman mu. To kaga matsala ta faru tun kan ta shigo an ce mata kahira. Waga kahira ita an malaman mu, bari mu ji abin da ta kaɗumi. Ina fata an gane. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka dole ne ku rinka tafiya tare da tunanin mutane. Amma kaga in yara ne na Abuja ko kuma yaran Kaduna aka kai musu malama mai siket ko mai wando, da ɗan sauƙi, ko da 'ya'yanku ne na Hausa ko musulmi, da ɗan saboda haka.